Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda ake zargin Mamman Mamman da tayar da tarzoma a ƙasar Najeriya. Inda shi Mamman Mamman, wato za ku ji asalin ɗan ƙasar Nijar ne, amma yake shigowa Najeriya yake kuma wato faffaɗawa musulmai abin da bai dace ba, sannan kuma wato yake ƙoƙarin tayar da tarzoma. Wannan bawan Allah ya fito ne ya yi takaitaccen labari a game da wato shi abin da Mamman Mamman yake yaɗawa. Ba wai abu ba ne wanda ya shafi Kiristancin shi, wato addininsa kawai. Shi abin da yake yi yake sawa a ransa kuma kawai ya ga yana cin mutuncin musulmai, kuma bayan shi ma musulmi ne wanda ya karɓi musulunci a da, sannan ya zo ya fita, wato ya koma addinin Kiristanci. Bari dai in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Amma kafin nan, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka.
Saboda in isar da saƙona ga mulkin duhu don su ji. Ka san Allah wasu dolo ne, ko larabci iya larabcin iya na ƙasarsa yake ji, amma mu Allah da muke da shi yana jin kowane yare. Wannan Allah da muke da shi sunansa Yesu Almasihu. Lokacin da shaidan ya rikice, sai ya fara aikin ubansa, yana ƙarya, yana ƙarya, yana zuba. Wai Rabin Azaman a gurin taro da ya gabatar a Makurdi, wai ya ce in musulunci ƙarya ne, kafin ya iso Kaduna a nuna mishi aya. Sai na ce, shaidan, ƙarya kake. Idan Allah
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bawan Allah da ne playing bidiyon sa, gaskiyan magana bidiyon minti 6 ne da sakan 48. Na yanko daidai nan nasa saboda shine kusance muhallin shahid ɗina. Kafin in ce komi, barin ɗan mai da mu baya. Wannan bawan Allah ya taɓa buɗe bakinsa ya sa baki a cikin rikicin da yake faruwa a Plateau. Ya faɗi maganganu waɗanda suke za su iya hargitsa hazo, za su iya tada hankali, za su iya tada rikici. Ni shaida ne, da yawa daga cikin ku shaida ne. Wannan bawan Allah ya sha yin maganganu waɗanda suke kai tsaye ainihin zagi ne ga Ubangijin da mu musulmi muka yi imani da shi kuma muke bauta masa. Wannan bawan Allah ya sha yin maganganu wanda yake kai tsaye taɓa daraja ne da mutunci a janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yana sana sarai da irin yadda duk wani musulmin kirki yake ɗaukan jininsa da na iyalinsa da dukiyarsa da komi ba a bakin komi ba, matuƙar za a taɓa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya sani sarai, domin a faɗarsa da shi musulmi ne, sunansa Lawali Muhammad, kuma ɗan ƙasar Nijar ne. Kaga ya sani sarai, ba shi da jahilcin wannan. Amma zai zo ƙasar Najeriya ya yi maganganu irin wannan. Me yake nufi? A matsayinsa na mutumin da ba ɗan Najeriya ba, daga ƙasar Nijar yake zuwa. Na'am, yana zuwa bushara ta Kirista, ba laifi ba ne. Mu ma malamanmu na musulunci sukan zo daga wasu ƙasashe su zo Najeriya su yi wa'azinsu. Amma babu wani malami ko ɗaya da zaka iya pointing ka ce gashi wannan ya zo yana zagin Kirista ko yana faɗan wasu abubuwa ga Kiristocin Najeriya wanda yake zai iya tada hankali ko ya mutsa hazo ko su ji ba daɗi, babu shi. Amma shi zai zo zai yi. Me yake nufi? Me yake nema? Me ne manufarsa ta ƙarshe? To don haka ya kamata ba kawai raddi za mu yi ba, mu ankarar da hukumomi, musamman waɗanda suke da haƙƙin kula da shige da ficen waɗanda ba 'yan Najeriya ba, cewa wannan bawan Allah yana shigowa ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya, yana yin wasu abubuwa da za su iya tada fitina. Yanzu misali, wannan bidiyon da na sa, ya yi shi ne a wajen jana'izar Dauda Azaman.
Wanda ina kyautata zaton in dai a Kaduna ne, kamar a Sabon Tasha aka yi wannan jana'izar, ban da tabbas, amma haka nake kyautata zato. Sabon Tasha unguwa ce wacce alhamdulillah a 'yan shekarun nan an samu fahimtar juna da zaman lafiya tsakanin waɗanda suke ba musulmi ba da kuma musulmi. Wa Kiristoci sun fi yawa a Sabon Tasha da kewayenta, amma alhamdulillah kwana biyun nan an samu fahimtar juna da samun kwanciyar hankali a wajen. Mu ba baki bane a Sabon Tasha. Ni ɗin nan Government Boys and Girls Secondary, Government Day Boys and Girls Secondary School, Sabon Tasha, Tsaunin Kura, nan ne secondary school. Duk waɗannan rikice-rikicen da aka yi a baya, shekarun baya, muna wuraren aka yi shi, so mun san yadda wurin yake. Amma alhamdulillah yanzu an samu sauƙi. Kai, a 'yan shekaru wanda ba su wuce uku huɗu ba da suka wuce, saboda fahimtar juna da ƙarin samun tausaya ma juna da fahimtar cewa dole a zauna tare a haƙuri da juna, a tausaya ma juna, akwai wani abokin ɗan ƙanin abokina wanda yake wani ɗan hatsaniya ya tashi a wurin, ana bin mutane ana rarrafkewa. Wallahi Kirista ne mai gadin banki daidai nan ƙasan gadan nan, in ka yi hanyar Kakuri ka fito daga Sabo akwai banki. Ya buɗe banki, ya saka shi da keken napep ɗinsa, ya ɓoye su har sai da a gama wannan abin sannan ya fito lafiya. Kuma Kirista ne. Kaga me ya kawo wannan? Ɗan taƙin da aka samu na ɗan kwanciyar hankali da fahimtar juna da zaman lafiya. To sai ya zama wannan mutumin ya fito tun daga ƙasar Nijar, ya zo nan yana faɗan irin waɗannan maganganun waɗanda suke za su iya tunzura Kirista, za su kuma su iya tunzura musulmi. To abin da nake so mu fahimta shine kowace ƙasa tana da dokarta kuma tana da iyakokinta. Ba fa daidai bane ku bar wannan bawan Allah yana tasowa daga ƙasar Nijar ba yana zuwa Najeriya yana irin waɗannan maganganun da za su iya tada mana da tunzuri ba. Ba daidai bane, ya kamata a ɗauki mataki. Kuma ni ba ina nufin wallahi a ɗauki mataki na wulaƙanci ko tozarci ko mugunta ba, matakin da ya kamata a dokance. Ba kuma ya hana shigowa Najeriya ba, ya zo ya bushararsa ta Kirista, amma ya san abubuwan da yake faɗa, ya iya bakinsa, ya iya bakinsa, ya san abin da yake faɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ba zai daina ba, a dakatar da shi, ya zauna can ƙasarsa, ya je duk abin da zai yi, tun da shi can ɗan ƙasa ne, nan ba ɗan ƙasa ba ne. Bai kamata ya zo yana saka mana baki a cikin al'amuranmu ba, wanda yake saka bakin nan nasa zai iya kawo rikici ba. Da wanne za mu ji? Dama already muna cikin rikici, rashin fahimtar juna tsakanin Kirista da Musulmi, rashin fahimtar juna tsakanin wannan kabila da wannan kabila, bandits, Boko Haram, wane ne wane ne. Da wanne za mu ji? In dai ba yana da wani mummunan mission ba ne, to iya bakinsa. Idan zai magana akan musulunci, ya yi su da hujja, ko ya zauna a zauna a yi debate da shi. Har yau wannan mutumin saboda jahili ne, saboda matsoraci ne, ya ƙi yadda a zo a samu lokaci a zauna a yi debate da shi, a quoting Bible, a bashi references, shi ma ya quoting Qur'ani, tunda ya ce ya san Qur'ani. Balantana ma akwai abubuwa da yawa da yake faɗa na Qur'ani, zaka ji ya ja wata aya, kai ka san cewa wannan in ma a lokacin yana musulunci ya san waɗannan ayoyin, to a lokacin ma ba ƙaramin jahili bane, bai san komi ba. Saboda haka muna kira a ɗau mataki akan wannan bawan Allah, kasancewarsa ba ɗan ƙasa ba ne. Ya daina shigowa arewacin Najeriya yana yin irin waɗannan maganganun na tozarta musulmi da musulunci da zagi ma za mu ce kai tsaye, zagin ubangijin da musulmi suke bauta ma da kuma cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan abin ya kamata a ɗauki mataki kuma akan lokaci. Wallahi wallahi da musulmi ne yake zuwa yake yi ma Kiristoci irin wannan abubuwan, wallahi da yanzu kaji a manyan-manyan jaridun Najeriya ana yaɗawa wani malami daga Nijar ya zo zai tada hankali a Najeriya, ya zo kaza, ya zo kaza, wallahi. Amma kaga da yake ba musulmi bane, duk wannan abubuwan da yake, mu musulmi mun yi shiru, babu wanda yake haska irin illar da yake ƙoƙari ya kawo mana na rashin fahimtar juna da ƴan uwan mu abokanan zaman mu Kirista, irin abubuwan sa'ayin da yake yi wajen ya ga ya rikita mana wannan arewacin na Najeriya, alhalin shi kasarsa tana zaune lafiya. Saboda haka ya kamata a ce masu hankali a cikinmu sun tashi tsaye, sun ta ankarar da hukumomi waɗanda suka dace, kuma a yi abin da ya dace cikin mutunci da girmamawa da sanin ya kamata. Mu ba ma fatan abin da za a yi cikin cin mutunci ko hatsaniya ko rasa rai, ba ma fatan wannan. Ba mu da inda muke da shi a duniyan nan irin Najeriya, Najeriya ma arewa. To muna so mu ga ta zauna lafiya, an samu fahimtar juna, An samu yadda da juna. Allah ne ya so wance ya zama Kirista, ni in zama Musulmi. Idan zan kira ka zuwa ga addini na, in kira ka da hikima da mutuntawa, kai ma haka, to sai a zauna lafiya. Assalamu.
Da fatan dai kun ji duk irin abin da yake faruwa. Wato neman zaman lafiya ake, ba tashin hankali ba. Hakan ya jawo cece-kuce da kuma wato ƙoƙarin tayar da tarzoma akan zancen da yake yi. Sai dai har ga yau kuma har ga gobe su musulmai neman zaman lafiya suke, sannan addinin ma gaba ɗayanta an gina ta akan musulunci. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah wato ya haɗa kan mu a ƙasa baki ɗaya, wato musulmai da kuma Kirista. Duk masu ƙoƙari da kuma shirin zuwa su tayar da tarzoma, Allah kar ya ba su nasara. Allah ya ci gaba da zaɓa mana shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai albarka.